Wato jama'a, daɗina da gobe saurin zuwa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ce a cikin hadisinsa ingantacce, ya ce: "Falyaqul khairan aw liyasmut", ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Wato a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da ya san wannan ranar za ta zo, da wallahi da bai yi wa'annan kalaman da ya yi a kan abin da ya faɗa a baya ba. Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami, idan za a tuna a baya, akwai wasu bayanai da ya dinga yi, yake cewa a da wai sai kaga idan mutum ya yi aure an kai, wai sai ya ɗauki matar ya kai ta gaban malaminsa, sai ya ɗau matar tasa, shi angon ya kai matar wajen malaminsa, sai ta yi kwana 2 ko kwana nawa nan a wajen malamin. Something dai da kamar haka, wanda ma ni ba sai ma na ƙarasa bayani ba, tun da bidiyon bayanin da ya yi za mu sa za ku ji. Wanda ya wannan kalaman, wanda kai kana jin kalaman kai ka san da suwa yake, tunda maganar da yake a wannan lokacin babu Izala. To suwaye a wannan lokacin? Kaga magana ce ta 'yan ɗariƙu, da 'yan ɗariƙu yake, wanda yake nuna cewa zuwan Izala yanzu ne ya sa duk wannan taɓaɓe, wanda duk yana wannan bayanai ne wato don al'umma su ga baiken 'yan ɗariƙu da sauransu, sannan kuma a shigo Izala, Izala ita ce yanzu ta zo da shiriya da sauransu. Wanda wannan bayanai da ya magana ta gaskiya, 'yan ɗariƙa sun ji ta ba ƙarami ba, saboda duk wanda ya san abin da yake irin wannan bayanin aka jingina masa, billahi lazi sai ya ji ba daɗi ba ƙarami ba. To kuma yanzu gashi a Sheikh Professor Ali Ibrahim Pantami yana neman takarar gwamna, ya fito harkar siyasa, wanda kuma yana son ƙuri'un 'yan ɗariƙa, kai da ma wa'anda ba 'yan ɗariƙa ba suke jin wannan kalaman ya taɓa su, yana buƙatar ƙuri'unsu, saboda a Najeriya gaba ɗaya wa'anda ba 'yan Izala ba sun fi yawa, kowa ya sani. Wanda yanzu haka matasan malaman ɗariƙa sun fara fitowa da wannan clip ɗin na Profesa har suna masa raddi. Kaga ya tuna da wannan abun. Shi sa Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru, kamar yacce na kawo larabcin hadisin Annabi ya ce: "Falyaqul khairan aw liyasmut." Kaga inda a ce ya faɗi, inda a tun dan nan ba bayanin da ya ba alkhairi ba ne kuma ba gaskiya ba ne, magana ta gaskiya, da ya yi shiru, kaga ba za a ta kawo ga yanzu wannan. Wallahi tallahi wannan bayanin dole zai sa mutane da yawa waɗanda suke 'yan ɗariƙu da sauransu su ƙi zaɓarsa. Yanzu Allah yadda za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Malam wato Sheikh Muhammad Awwal Zaria, za a ji raddin da ya masa akan wannan yanzu a bayanin da muke a kai.
Nada yan wa saurari ƙaryan
Haka aka yi a da, sai a ɗauki mutum, mutum ya aure, sai ɗauki matarsa sai kai malaminsa. Malamin ya ajiye sati guda yana fasikanci da ita, wai yana cire gashin munkiri. Ba haka aka yi ba baya? Haka aka yi ta yi.
To alhamdulillah jama'a, an ji abin da ya faɗa, kaita kaita summa kaita. Ita ƙarya daman ba tsari ba ne na addinin Musulunci. Ba a taɓa turo annabin da ya yi ƙarya ba. Sannan ba a taɓa turo annabin da ya wasu mutane sharri ba, ba a taɓa yi ba. Amma ga wannan Honorable Pantami, ko in ce Fantsami, ya fantsama ƙarya kamar da daman ita al'adarsu ne. Duk bawahabiyan duniya idan bai yi ƙarya ba, bai cika bawahabiye ba dama. Su addinin su dama akan ƙarya ne da ƙage da sharri wa mutane. Kaji ya ce a da ana in an auri mace ana cire mata gashin munkiri. To tambayar mu na farko shine, kafin mu zo kan magana, shine yanzu shi Fantami in dai shi ne na farko a gurin mahaifiyarsa, to ana kokwanton shi ɗan mahaifinsa ne ko kuma ɗan gashin munkiri ne, tunda ya tabbatar ana yi, ya tabbatar ana yi. To in dai shi ɗan farko ne, to an wa uwarsa. To ina ganin shi ɗan Wancan wanda ya cire gashin munkirin uwarsa kenan. Abin is very clear, kwantar da hankalinku. Sannan abu na biyu shine, kaga a nan bai san zai zo fagen siyasa ba, bai san matsayinsa zai kai haka ba a duniya bayan ma fagen siyasa ɗin. Allah tabaraka ta'ala faɗa a Ƙur'ani yana cewa fa in qultum, in za ku yi magana, i'dilu, ku yi adalci, wa aqrabu littaqwa. Shi adalci shi ya fi kusa da tsoron Allah tabaraka ta'ala. Wannan ya tabbatar mana cewa shi Pantami baya tsoron Allah, tunda yayi ƙarya, yayi ƙarya, yayi ƙarya wa Allah, yayi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Pantami maƙaryaci ne, kamar yadda Naja'atu ta faɗa. Na'am. Wannan Hajiya Naja'atu ta ce ta faɗa cewa yana fantsa maƙarya, yana fanta maƙarya, to ya fanta ma gaskiya. Allah ya ce wala jaramannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda ƙiyayya da gaba, kar ka gagare wa waɗanda ba ka san su, kar ka gagara musu adalci. Yi adalci, adalci ya fi kusa da tsoron Allah tabaraka ta'ala. To matsoraci maƙaryaci ne kuma ba shi da adalci. Haka zai zama jagoran musulmai ko zai zama jagoran al'umma a jihar Gombe? Saboda haka a sake dubawa gaskiya. Muna ba da shawara a sake dubawa. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine, shi fa malanta daban ne. Al'ilmu yu'la wala yu'la alaihi. Shi ilimi shine a sama, babu wani abu sama da ilimi. Yanzu ya aje qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koma qala PDP wa qala demokratiyya. Ya koma menene jam'iyyar PDP ta ce, kuma daman ya tsine mata a baya, ya ce tsinanniya ce, aljam'iyyatul kafira, ya ce kafirar jam'iyya ce. Yanzu kuma ya koma aiki da constitution ne. Mutumin da har matan zumunta yake da shi musamman. Eh? Saboda haka siyasa daban, addini daban. Mun sha faɗan wannan, addini ba siyasa. Akwai siyasa fi dini daban, san haka. Akwai kuma wani demokradiyya ne kawai, na neman kuɗi ne, kuɗinsa ya je nema kawai, ba wani abu ne ba. Kuma kamar yadda masu a bar shi 'yan midiya kusan ishe shi. Amma wannan ƙarya da yau bayan Allah shehunanmu cewa wai ana in an auri mace ana zuwa a cire mata gashin munkiri a kai wa malamin wanda ya aure ta ɗin, wai ta yi sati tana gidansa yana fasikanci da ita. Subhanallah, subhanallah, haza ismu buhtanan azim. Allah ya ce lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yanzu na da Pantami yana nadaman wannan magana ne, saboda ƙarya yayi sharara. Ko shi ma zai ce tashi ƙuruciyan ilimi ne, ko zai ce lokacin yana ƙuruciyan ilimi ne. Kaga wannan a Abuja ne, saboda nan inda yake a Nur. Lokacin bai tunanin zai kai haka ba, zai buɗu haka ba. Saboda haka Wahabiyawan nan da kuke gani, in suka mulke ku fa, wallahi tallahi gara mulkin da mulkin malami ba wahabi ko ɗan izala, mutum ƙiri-ƙiri kawai, ko lakurawan sunna, wallahi tallahi gara mulkin jahilan 'yan siyasa. Su ba za su ware wani ba. Tunda yake matsayin minista ɗin, wannan ɗariƙa ya taɓa sa aiki a Gombe? Tambayo mana ku ji. Wannan ɗariƙa ya taɓa ɗauka ya sa shi aiki? Saboda in za ku waye ku waye, in ba za ku waye ba ya rage naku 'yan ɗariƙa. Wannan kawai shine abin da za mu iya gaya muku. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu saboda manzo Allah shi Shehu Ibrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ba ma yin sa, ba ma yin masu yin sa. Dan ƙarya ce kawai.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacca Sayyidi Sheikh Muhammad Awwal Zaki Jos ya yi zazzafan raddi zuwa ga ɗan takarar gwamna a jihar Gombe kuma malami, wato a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, akan wannan kalaman da ya fito ya yi a baya. Yanzu dan Allah jama'a, mai gari ya waya, dole dole dole, ko ka ƙi ko ka so, ka san Professor Pantami yana buƙatar Ƙuri'a 'yan ɗariƙa kafin ya ci zaɓe, wallahi, saboda su suka fi yawa. To kuma ka zo ka yi wa'annan kalaman, kuma wallahi tallahi magana ta gaskiya, wannan maganar da ya faɗa, idan aka to ai tun lokacin da ma ya fara bayanin nan, ai a bayan an ce in an isa a kawo malamin da aka taɓa haka da shi ko wani ango wanda aka taɓa haka da shi, ba a kawo ba, babu. Kun ga maganar ba gaskiya ba ce ba. Kun ga to me gari ya waya. Shi sa muke cewa bai kamata a ce wai mutum kana ikirarin kai ne a Ahlus sunna, amma ka zo ka ce wai sai ka yi ƙarya don ka ɓata mutane saboda wai a so a shigo ƙungiyarka da kai ita kake gani ita ce daidai. Haka Annabi ya koyar da sunna tsakani ga Allah. To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye mu da zamiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.